Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da matakin ƙarshe na yiwuwar amfani da ƙarfin soji don maido da dimokuraɗiyya a Nijar bayan hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tare da tsare shi a watan jiya. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta amince a ranar Juma'a cewa za ta fara aiki da rundunar tsaro a matsayin mataki na ƙarshe idan yunkurin diflomasiya ya ci tara, ba tare da bayyana lokacin da hakan zai faru ba. Manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar sun gana don daidaita bayanan yiwuwar aikin soji na maido da Bazoum idan har tattaunawar da ake yi da jagororin juyin mulki suka ci tura. To nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi gargaɗin cewa za a samu mummunan sakamako idan gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ƙyale hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum cikin mummunan yanayi. Yayin wani kira tare da shugaban Tarayyar Turai Charles wato Michel, shugaban Najeriya wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da ke adawa da juyin mulkin Nijar, ya ce sharaɗin tare wato tsare shugaba Bazoum na ƙara taɓarɓarewa. EU da ECOWAS dai sun jaddada ƙudurin yin aiki tare da kuma ci gaba da ƙaƙabawa ƙasar takunkumi na tattalin arziki kamar yadda aka yi wa wasu ƙasashen yankin da suka kasance ƙarƙashin mulkin soji. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun jaddada cewa maƙudan kuɗaɗen da aka baiwa gwamnonin ƙasar domin rabawa 'yan ƙasar zai wadatar da 'yan siyasa ne kawai maimakon talakawa. A ranar Alhamis ne gwamnatin Najeriya ta sanar da bayar da tallafin naira biliyan 5 ga kowace jiha da kuma tireloli 150 na shinkafa a wani mataki na rage raɗaɗin cire tallafin mai. Shirin wanda ya haifar da tashin goron zabi na man fetur da farashin kayayyakin masarufi ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin fatara da kuma ƙara taɓarɓarewar tattalin arziki. Matakin ya kuma janyo cece-kuce daga 'yan ƙasar tare da neman a gyara matatun mai a matsayin sharaɗin cire tallafin.
RFI.
Shugaban China Xi Jinping zai gana da shugabannin ƙasashen Afirka a gefen taron BRICS a mako mai zuwa, wani mataki na bunƙasa alakar China da Afirka. Za a yi taron ne da yammacin ranar Alhamis, wato ranar ƙarshe ta taron na kwanaki 3, in ji Sheng Xiong, jakadan China Afirka ta Kudu, a wani taron manema labarai. An keɓe ranar ne domin gudanar da bukukuwan da suka hada da ƙasashe sama da 70 da aka gayyata a matsayin aminan ƙungiyar BRICS, waɗanda suka hada da Brazil, Rasha, India, China da kuma Afirka ta Kudu. A ranar Talata, Mr. Xi zai kai ziyarar aiki ga shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a birnin Pretoria. Daga bisani kuma ya wuce birnin Johannesburg domin halartar taron, wanda zai kasance ziyararsa ta biyar a Afirka ta Kudu tun bayan da ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2013. Madugun 'yan adawar Senegal Usman Sonko, wanda ya tafi yajin cin abinci bayan da aka ɗaure shi, ya farfaɗo bayan an kwantar da shi a wani asibiti. Kakakin jam'iyyar Pastef Usain Leo ya bayyana a wani saƙo da ya aiki wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa a ranar Juma'a ne aka yi wato aka yi gaggawar mika Sonko asibiti domin ba shi kulawa. Sonko, wanda ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen baɗi, ya fara zanga-zangar cin abinci ne a ranar 30 ga watan Yuli bayan da aka tsare shi bisa laifukan da suka hada da tayar da tarzoma, ta'addanci da kuma zagon ƙasa ga tsaron ƙasar. To nan kuma ƙasar Rasha ta sanar da gagaba takunkumi kan mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wanda ke neman a wato a kama shugaban ƙasar Vladimir Putin da kuma ministocin Birtaniya da suka yi kakkausar suka ga harin gwamnatin Moscow a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi Allah wadai da tallafin soja da aka samu daga birnin London zuwa Kiev da kuma yadda ake aiwatar da mugun nufi na adawa da Rasha bayan shafa kusan shekara guda da rabi ana yaƙi a Ukraine. Alƙalin kotun ICC Karim Khan, wanda ɗan Birtaniya ne, baya bayar da sammacin kama Putin a watan Maris kan zargin korar yaran da suka fito daga Ukraine ba bisa ƙa'ida ba. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya gana da yarima mai jiran gado na Saudiya a ranar Juma'a a ziyararsa ta farko tun bayan da ƙasashen biyu da ke adawa da juna a Gabas ta Tsakiya suka sanar da sasantawa da juna na bazata. Hussein Amir Abdullah, wanda ya tafi Riyadh a ranar Alhamis, ya tattauna da Muhammad bin Salman a Jidda, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta sanar bayan tsawaita ziyarar kwana guda da aka tsara. Iran mai rinjayen mabiya mazhabar Shi'a da Saudiya mai mulkin 'yan Sunni sun yanke hulɗar da ke tsakaninsu a shekarar 2016, amma kuma sun amince da maido da hulɗar diflomasiyya a wata yarjejeniya da China ta kulla a watan Maris. 'Yan bindiga sun harbe wata shugabar al'ummar bakar fata arewa maso gabashin Brazil da ta shahara wajen yaƙi da wariyar launin fata, lamarin da ya janyo suka daga masu fafutuka da hukumomin gwamnati.
Maria Bernadette, shugabar ƙungiyar Columbus a Brazil, wato wata ƙungiya da bayi bakar fata suka kafa, ta mutu bayan da wasu mutane biyu sanye da hular babur suka bindige ta kusa da birnin Salvador na jihar Bahia. To labaran kenan, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Tambaya da Amsa daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Tambaya da Amsa yana zuwa muku ne da amsoshin wasu daga cikin tambayoyin da muka samu daga masu sauraronmu. Irin yana zuwa muku ne duk mako a wannan tasha kuma a lokaci irin wannan. Abokinku Michael Kuduson ne ke muku lale marhabu. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau, akwai wadda ke neman bayani akan abin da ake nufi idan aka ce ƙasa ta rufe sararin samaniyarta. Sai ku biyo mu. Madalla, za mu buɗe taskar tambayoyin namu ne da wannan tambayar da ta fito daga Abdulrahman Muhammad Auyo daga ƙaramar hukumar Auyo ta jihar Jigawa a Najeriya. Ya ce wai me yake kawo faruwar ambaliya a kowace shekara yanzu, bayan kuma a shekarun baya sai bayan shekaru take dawowa? To akan wannan tambayar na tuntuɓi masanin muhalli Dr. Mustapha Karkarna na makarantar kimiyya ta Kuntau Science Academy da ke Kuntau a jihar Kano, Najeriya.
Dalili dai na farko wanda shi ne kusan a ce muhimmi, canjin yanayi da aka samu, abin da ake ce climate change, yana daga cikin abin da ake ta'allaka shi da samun wannan ambaliya wasu guraren. Amma bayan nan kuma akwai ƙananan dalilai wanda ke ya danganta da gurare da gurare. Ma'ana wata matsalar ta iya gurin ce ta jawo ambaliya ga gurin da ba a saba samu ba. Misali shine akwai guraren da dalilin ko dai saboda ruwa ya yi yawa a cikin dam a buɗe shi ya tafi, kuma alhali waɗansu mutane daban sun gidaje da a can kan hanyoyin da ruwa ya saba bi shekaru da a baya. Ganin an ya daina bi kusan shekara 50 ko 100 ruwa ba bi a gurin, kaga sai kaddara cewa ba hanyar ruwa ba ce. Na biyu kuma yanzu ci gaba ya zo, ana yawan yin manyan hanyoyi domin amfani da kullum. To wannan manyan hanyoyin idan ba a samu masana aikin injiniya ba sosai, sai ga sun toshe wata hanyar da ruwa ke sabawa, ko kuma karamar kwalbati ko kuma karamar gada wacce faɗin ta bai kai ta ɗauki adadin ruwan da ya kamata ya wuce ban an samu shekara ta ambaliya ba. To ina ganin kaɗan daga cikin matsalolin kenan. A yawanci a kuma birane yawanci za ga cewa akwai da ka saba sani cewa kusan birane yanzu babu ƙasa, an yi kwal samu bara wannan dam na Lagdo wanda yake a ƙasar Kamaru, kusan buɗe shi ya jawo an samu ambaliyar ruwa a yankunan ƙasar gabancin Najeriya, ba ma gabas gaban su arewa ta Najeriya. A wannan dam buɗe shi lalle ya jawo ambaliya mai, amma magana ta gaskiya, tsarin da aka yi a baya akwai dam ɗin da ya kamata a ce an yi Adamawa, wanda ya rage volume ɗin ruwan an sako daga can in ya shigo Adamawa zai rage musu ƙarfi sannan kuma ya tafi. To sai zama a can a kamar sun yi wannan dam ɗin, mu kuma a nan Najeriya ba mu yi dam ɗin ba. Ya nuna cewa dole in aka buɗe can zuwa zai babu maraga kwata-kwata sai inda Allah tsaye da shi. To ina ganin wannan gaskiya ne, yin buɗe da madaman yana jawo haka, amma tun da yawanci akan yi dam da yarjejeniya ne. Kamar yadda Lagdo nan da aka yi na Kamaru, ai akwai yarjejeniya zamu na ma Najeriya tunda ba mu yi ba. Kaga da abin da ya biyo baya ka kuma nan ai laifin mu ne. Ba za a zargi kamar da haka din ba.
To hukumomin da abin ya shafa dai a Najeriya sun yi hasashen ambaliya a ƙasashe ko kuma a jihohi da dama, musamman ma a arewacin Najeriya, sai 'yan kalilan daga kudancin Najeriya. To menene kake ganin za a yi don rage tasirin barnar da ambaliyar nan ka iya yi?
To abin da ake kamata idan an fara yin sa, gaya mana labarin kafin ya zo. Kaga abin da ya rage a shirya kenan kafin zuwansa. Kenan guraren da ake tunanin za a ambaliyan, to idan akwai ƙauyuka ko gidaje wanda ka hanya, to a fara gyarawa, a janye mutane daga wannan gurare. Ba sai ruwan ya zo ba. Tunda an faɗa zai zo ya faru, to kaga a mataki na kamata a yi, a ƙoƙarin aka me ya kamata a yi dan kauce wannan ambaliya ba sai ta zo ba. Kaga hukuma sanarwa ta taimaka ta ba da ƙofa, abin da ya rage hukumomi na ƙasa wanda suke da tabbas a guraren da aka ambata cewa akwai yiwuwar a samu wannan ambaliya. To a zo a ji ya ɗauki mataki na kare wannan abun. Misali zan ba da, a cikin yankunan Jigawa an yi hanyoyi da yawa na mota, amma na hanyoyin so da yawa za ka cewa babu kwalbatoci manya-manya waɗanda kamata.
Su evacuate ruwa wanda kamata su evacuate ruwa daga inda ya taho. Ma'ana ruwan ya wuce. Shi yasa sau da za ga wani ɓangaren Jigawa idan ruwan ya zo, sai ga da wancan ƙauyen da wancan ƙasa kuɗin ya faɗa. Saboda me? Saboda idan can in ya wuce za ta bi gaba, ba zai ta'adi a can nan kuma titi ne ya hana shi ya wuce ɗin, sai su nemi su fasa titi ɗin na ruwan ya wuce. Kaga tun asali yayin da yake titin nan an babban kwalbati ko babban 'yar gada wacce ruwan da ya wuce, to su kuma garin gaba su ma tabbas akwai inda ya kamata ya wuce. Kaga babu matsala kenan. Amma a lokacin da ake hanyoyi ba a la'akari da ruwa, hanyoyin da ruwa ke wucewa, to sai ga wani gurin ma datse masa hanya akai. Ba wai dan ruwan ya yi yawa kaɗai ba, a'a, ya ƙara ƙarfi ne saboda an datse masa hanya, ya taru guri guda, ƙara ƙarfi. Wannan sai ya sa kuma yayi ne gaba ya ta'adi. Wannan shi ne tunanina.
To ko akwai wani ƙarin bayani da ya kamata al'umma ta sani wanda ba mu tambaye ka?
To babban ƙarin bayani dai shine lokacin da ka faɗa hasashe da ya shafi ambaliya ko kuma ko ma menene. To mutane su zai ɗaukar shi da wasa. Zai ɗauka cewa labari ne na a zo a ji tatsuniya ce. A'a, duk wanda yake tunanin yana wannan abu zai shafa sa ya ɗauki mataki. Tun daga gan jihohi da ƙananan hukumomi da sauran mutane. Rashin mai da hankali akan hasashe da ake yana taimaka matuƙa gaya wajen samun matsala take samun mu. Ko magana da shafi climate change nan gaskiya ne. Yanayi yana canjawa, ya kamata mutane su yarda cewa yana canjawa. Haka duk kowa ya duba ya ga abin da yake yi daidai ne, wani ɓangare kamata ya gyara.
To mun gode ƙwarai da gaske, dakta.
Ina godiya ni ma.
Ta mai tambaya ya gamsu kuma an fa'idantu da amsar da aka samu. Sai wannan tambayar da ke cewa, shin ECOWAS tana da hurumi bisa doka da za ta kai wa wata ƙasa memba hari na soji dalilin juyin mulki? Dokokin Najeriya sun ba shugaban ƙasa dama ya aike da soji wata ƙasa bisa wannan dalili? To Muhammad Ahmad Maiduguri, jihar Borno Najeriya, shi ya aiko mana tambayar. Wakilinmu na Abuja a Najeriya, Muhammad Sani Abubakar, ya miƙa wannan tambayar ga barista Mai Nasara Umar Kogo Faskari, ga kuma yadda tattaunawarsu ta gudana.
Sashi na 130 na tsarin mulkin Najeriya ya ce shugaban ƙasa shine shugaban al'ummar Najeriya, kuma shine shugaban gwamnatin Najeriya, kuma shine kwamandan askarawan sojojin Najeriya. Sannan sashi na 214 zuwa na 218, inda aka yi magana rundunar 'yan sanda da kuma rundunonin tsaro na ƙasa baki ɗaya. To duka a nan wurin dukkansu shugabancinsu da ba su umarni duka ƙarƙashin shi shugaban ƙasa yake. Sannan sashe na 153 kuma na tsarin mulkin Najeriya, musamman ma ka la da ma a cikin baka, dukkan su ƙarƙashin shugaban ƙasa suke. To amma duk da wannan dama da aka ba shugaban ƙasa na zai iya yankewa, sai aka ce bai da izinin yanke shawarar cewa a je a yaƙi har sai idan ya kawo wannan buƙata ga majalisar dokoki ta Najeriya. A majalisar dokokin nan kuma an samu 2 bisa 3 ne 'yan majalisa sun amince. Wannan shine daidai da hurumi na sashe na 12 na tsarin mulkin Najeriya. Ko da a matsayin ECOWAS sun yanke shawara, to dole ne idan majalisar dattawa ta Najeriya ta ce ba ta yadda ba, to bai da ikon amfani da hurumin ECOWAS ya kai wannan hari. Sai idan ya yi wannan, to karan tsaye ne ga tsarin mulkin Najeriya, kuma laifi ne babba wanda kuma 'yan majalisar na iya ladabtar da shi.
To tambaya ta biyu ya ce dokokin Najeriya sun ba wa shugaban ƙasa dama ya aike da sojoji wata ƙasa bisa wannan dalili, wato na fahimce shi na juyin mulki kenan.
To magana ko ECOWAS tana da hurumi da za ta iya kai ma wata ƙasa yaƙi. Wato a ƙungiyance kowace ƙungiya idan har ka yadda ka zama memba a cikinta, ka sa hannu ka shigar da ƙasarka. Kamar alal misali a nan Najeriya, sashi na 19 na tsarin mulkin Najeriya ya fito da manufofin harkokin wajenmu. A ƙarƙashin sashe na 19 ɗin nan, sakin sashe na 3 da na 4 da na 5 sun ba da wajibci akan cewa duk wani kwamiti ko ƙungiya ko wata abin nan runduna ta diplomasiya da muka shiga, wala Allah ko ECOWAS ce ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ce ko Majalisar Ƙasashen Afirka ko ma wace ƙungiya ce, idan har Najeriya ta shiga ta zama memba kuma majalisar ƙasar ta sa hannu a matsayin ta da zamanta memba, to wajibci ne akan wannan ƙasa ɗin ta aiwatar da duk wata shawara da wannan ƙungiya ɗin ko kuma majalisa ta wannan ta yanki. To sai dai ko da akwai irin wannan, ba zai yiwu ƙasa ita ƙwaya ɗaya tsigau ta ce ni zan kai hari a madadin ƙungiya ba.
To barista, tambayar ƙarshe wacce ni zan ƙara ta, akwai wani tanadin doka da zai hana shugaban ƙasa ɗaukan wannan mataki na soji, musamman ganin cewa yadda al'ummar Najeriya da ko al'ummar Arewa suke ta korafin ba su amince a kaiwa Nijar hari ba? In yanzu misali majalisa ta bashi wannan dama, koke-koken jama'a Zai iya hana shi bisa wani tsari na doka?
Sashi na 14 sakin sashi na 1 na tsarin mulkin Najeriya ya ce 'yan ƙasa su ne suke da 'yanci, wato sovereignty belongs to the people. Kuma ra'ayin 'yan ƙasa shi ake bi a duk harkokin demokradiyya. Kuma 'yan majalisar nan, musamman majalisar dattawa, su ne wakilan jama'a, su ne tsarin mulkin ƙasa ya ba dama su amince. Saboda haka abu ne wanda yake yayi riga malam masallaci. Kamata yayi a fara neman ra'ayin 'yan Najeriya kamin ya je taron ECOWAS, inda aka yanke shawarar cewa za a iya kai ma Nijar yaƙi. Saboda haka ɗayan biyu ne ya shiga tsaka mai wuya. Idan ECOWAS suka sake zama suka ce dole a je a kai yaƙi, to ƙarƙashin sashe na 19 sakin sashe na 3 da na 4 da na 5, dole shi ne ya je yaƙi. In ya je yaƙi, ya yi karan tsaye kuma ya karya matsayin 'yan majalisar dattawa na Najeriya, wanda su ne wakilan jama'a, su ne 'yan mulki ya ba dama, wanda kuma hukunci ne mai zafi wanda yana iya kawo hushinsu ma har su iya neman su ɗauki mataki mai zafi a kan shi. In kuma ya ƙi bin umarnin ECOWAS in ta yanke shawara, ya ce a tun da ƙasar shi ta ƙi hana shi dama ba zai bi ba. To in ya ƙi wannan, to can kuma a matsayin ECOWAS za a kalle shi fafa lolo, za a kalle shi shugaba ne wanda yake musakin zaki, wanda yake ga shi shine shugaba amma kuma baya iya aiwatarwa. Saboda haka ba za a riƙa girmama duk wata shawara da ECOWAS ƙarƙashin shugabancin shi za ta yanke ba. Saboda haka yana tsaka mai wuya ne. Wannan ɗaya daga cikin illoli kenan na mutum ya riƙa hanzarin zuwa ya anshi mukami ba tare da ya yi nazari ba, ko kuma hanzarin yanke shawara. Ka riƙa neman waɗanda abu zai shafa idan za ka yanke shawara. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce mutum yana yi. Amma baka zuwa kamar sabon wanda yake mamba ka anshi shugabanci na wurin, akwai kulumbituwa da abubuwa da suke kulle-kulle na munafunci da za a iya maka ingiza mai kan turuwa, wanda yake zaka shiga irin tsaka mai wuya wannan da ake.
Shirin tambaya da amsa ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Aiko da tambaya ta adireshin mu na imel a rfihausatambyoyi@gmail.com. Sai mun ji ka. Sai tambayar da muka samu daga Ado Turaki Askira, jihar Borno, Najeriya. Ya ce me ake nufi idan aka ce ƙasa ta rufe sararin samaniyarta? Yaya ake aiwatar da haka? To akan wannan tambayar muka tattauna da Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya.
Wato abin da ake nufi, akwai ka'idoji na iyaka, kamar yadda ake da iyakoki guda uku ake da su a kowace duniya. Akwai iyaka ta ƙasa wacce ɗan adam yake iya taɓawa, yake iya shafawa, yake iya gani kuma yake iya ji. Ita ce wacce za a ce ga dutse an ajiye shi ne kan iyaka a matsayin layi wanda yake tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya ko Togo ko Chadi ko Kamaru ko makamantansu ko Amerika da sauransu. To kamar yadda mutane suka duba taswira wacce ake yi ta hoto wacce take nuna kan iyakoki da zane na iyaka, to haka wannan iyaka take a ruwa, haka kuma wannan iyaka take a sararin samaniya. A kowace ƙasa da kuma tsari na duniya ana da hukumomi waɗanda suke kula da abin da ya shafi wato sararin samaniya. To abin da ake nufi a taƙaice shine wato ita wannan iyaka wacce aka ce an rufe, ma'ana wani abu da zai faru ta sama, tunda akwai hanyoyi na sadarwa na ƙasa, akwai na ruwa, akwai kuma na sama. To waɗannan abubuwan da ake amfani da su ta samaniya ba za su iya gittawa su shiga wannan guri wanda aka rufe ba.
To kamar a mahanga ta tsaro, menene yake wajabta yin haka?
To abubuwan da suke wajabta yin haka shine tana iya yiwuwa ana gudun ko dai na farko kawo hari, ko kuma na farko na biyu kawo waɗansu kayayyakin aiki na yaƙi, ko kuma saukar waɗansu jami'ai na tsaro, ko kuma wani abu wanda zai ba da dama, saboda ita wannan sararin samaniya ana amfani da ita wajen leƙen asiri, wajen waɗansu abubuwa waɗanda ake harbawa a saman sararin samaniya wanda suke kallon me yake faruwa a waɗansu gurare na wasu yankuna na wasu ƙasashe. Wannan shine dalilan da yasa ake yin haka nan.
To wasu za su ce tunda ba katanga ake ba ko kuma ba wani fallen ƙarfe ake sakawa a rufe ba, ta yaya ake wannan, ko kuma me zai faru idan wani jirgi ya gitta?
To bisa ka'ida kowace ƙasa tana kallon, tana da tsari, shine abin da ake cewa wato aerospace management, wanda yake bata damar tana da na'urori wanda take kallon dukkanin iyakokin yankunan ƙasarta ta ƙarƙashin ko dai hukumar kula da harkokin sufurin sama ko kuma hukumar sojoji ko kuma sauran hukumomi na leƙen asiri waɗanda suke sa ido. To ka'ida in har aka samu wani abu ya gita, to kamata ya ita wannan ƙasar dole ko da jirgi ne ya zo wucewa, akwai abin da ake cewa wato hanyar sadarwa ta rediyo, wacce in ya taho daga ƙasar Libya zai shigo ƙasar Nijar, ya shigo ƙasar Najeriya, to sanda ya baro ƙasar Libya dole zai gaya wa ƙasar shi cewar ya fa fita Daga ƙasar Libya ya shiga ƙasar Nijar. In yana ƙasar Nijar, in yana yankin Maradi ko yana yankin Tillabéri ko yana yankin Zandar, ko kuma ya shigo Najeriya yana yankin Daura ko yankin Katsina ko yankin Kano ko makamantansu, nan ma dole zai riƙa ba da sako na sadarwa. To saboda haka akwai na'urori waɗanda su waɗannan kowace ƙasa take da iko da shi, wanda za ta iya sauke wannan jirgin da ƙarfin tsiya, ko kuma ta harbo shi, ko kuma ta aika jirginta na sako wanda zai iya zuwa ya tilasta tunkuɗo wannan jirgi har ya zo ya sauka inda take so, ko kuma sauran na'urori waɗanda ake jefa a sararin samaniya. Duk da yake kamar yadda ake magana ƙarfin sojan ƙasa, ƙarfin sojan ruwa da ƙarfin sojan sama, to haka ita ma wannan kimiyyar ta tsaro take. Akwai ƙasashe waɗanda suke da ikon duk abin da ya zagaya ya shiga cikin samaniyar su za su iya kamo shi su sauke shi cikin lalama kuma su binciki me ya kawo shi. Akwai waɗanda suke da ƙarfin da za su iya tarwatsa shi a sararin samaniya saboda ba su da ƙarfin da za su iya sauko shi. Akwai waɗanda kuma yana sararin samaniyar za su tsai da shi su tsare shi har sai ya ba da bayanai kuma sun yi tuhuma ta bincike, kamar yadda likita mai sa abin da ake cewa abin gani har hanji yakan leƙa.
To ina ake warware irin wannan takaddama idan wata ƙasa ta keta sararin samaniyar wata ƙasa, alhalin ko wancan ƙasan ta rufe sararin samaniyar ta?
To hanya ce guda biyu. Na farko, ko dai ita ƙasar in tana da wani uzuri, misali idan muka dubi yadda ƙasar Nijar ta rufe sararin samaniyar ta da sauran iyakokinta, ai ta ba da dama an samu waɗansu jirage kamar misali na wakilan hukumar ECOWAS da kuma na wakilan gwamnatin Najeriya waɗanda suka tsallaka suka shiga, da kuma na wato ƙungiyar malaman Najeriya wanda suka je ƙasar Nijar ɗin domin tattaunawa da takwarorinsu na ƙasar Nijar ɗin, wanda har ya kai su ga samun ganawa da shi shugaban juyin mulkin Janar Tchiani. To ana iya samun wato ɗaiɗaikun ɗaga ƙafa, amma idan ya zama an yi abin ba bisa ƙa'ida ba, to abin da yake akwai shine a ita wannan gwamnati za ta keta mutuncin wanda ya tsallaka mata kan iyaka, kamar yadda in aka toshe hanyar ƙasa da hanyar ruwa, wanda ya keta ya tsallaka shi ma za a keta mutuncin shi, sai ko idan akwai yarjejeniya ta diplomasiya wanda ake cewa wato Development Objective Agreement ko kuma Memorandum of Understanding, wanda dukkaninsu manufofi ne waɗanda yake na yarjejeniya na sadarwa ta siyasa ƙasa da ƙasa da kuma siyasar tsarin diplomasiya. Amma babu wannan rubutacciyar yarjejeniya.